Ban taɓa tunanin cewa ba za a mana adalci ba. To Allah ya tabbata an yi adalci, abin nan cewa jama'a sai godiya. Da addu'o'i na jama'a da mutane suka zo na Allah muku albarka. Amin. Allah kowa ya mai da kowa gidajensa lafiya. Mun gode, mun gode. Mun gode, Allah ya saka kowa da alkhairi.
Ke fa me za ki ce?
Sunana Abubakar Abdulsalami ne, mahaifin Hanifa.
To mahaifiyar tata me za ta ce?
Alhamdulillah.
To alhamdulillah ala kulli hal. Yan uwa musulmi, game da wannan issue na wannan yarinya da ya faru watannin baya, ko in ce kusan shekara, wanda ƙasan nan ya ɗauki kiraye-kiraye da muka ta yi, muna daga cikin mutanen da muka yi ta kiraye-kiraye game da ƙoƙarin hukunta mutumin da ake tunani ko aka kama shi da laifi tun dumu-dumu, bayan ikirari da kuma shaidu sun shaida haka. To yana daga cikin abubuwan da muke ta kuka da shi a ƙasan nan, matsala ta abin da ya shafi jinkiri wajen hukunta mai laifi, ko kuma ma ba da belinsa, ko kuma ma share lamarin, musamman idan abin ya shafi ɗan talaka, wanda yana daga cikin matsalolin da suka kai ƙasar nan zuwa matakin da take a yau ta ta'addanci. Duk wanda ya bushi iska zai yi kisa, ya kashe wanda yake so. Kwanan nan yanzu yau, kwanan nan a garin nan an samu wasu matasa sun kashe wani mutum, sun ƙwace mai waya. Wanda hikimar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa yake cewa walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab. A kisasi akwai rayuwa wanda zai fitar da yanci zuwa ga mutane don su rayu cikin mutunci da kuma tsaro tsari. Dalilin da Allah ya sa kenan ya tanaji hukunci ba don kuma ba sai dan wato mutane su riƙa ɗaukan izina don gobe kar wani ya afka cikin laifin da ba a buƙata. Yasa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zamanin sahabbai za mu ga cewa ba a yawaita yanke hannun barayi ba, saboda tunda aka gwada, wani ya gwada ya ga suka ga an yanke, to sai mutane suke kiyaye yin sata. Shi yasa Allah ya ce sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Barawo da barauniya, Allah ya ce ku yanke hannayensu sai sata. Haka nan wanda ya kisan kai, da Allah ya ce wan nafsu bin nafsu, Allah bai tanaji wannan ba sai dan a tsiratar da rayukan mutane da dama. Saboda idan mutum ya kashe rai, yau aka waye gari an kashe shi, to zai sa mutanen da suke yunkurin su kisa za su gane cewa bayi da riba, don sun san in sun kashe su ma za a kashe su. To rashin ɗabbaka irin wannan, saboda mutane da dama sun guji wannan saboda yana da alaƙa da musulunci, amma kuma nan ne 'yancin rayuwa yake. Duk wani kwane-kwane da ake yi da wasa da hankali da mutane suke da shari'o'i makamantan irin wannan, to su sani wannan lamari na abin da ya shafi sakaci dangane da ta'addancin masu ta'addanci, to yakan jefa rayukan mutane mafi yawa cikin hatsari. Saboda yau za ka ga mutum zai kirarin cewa zai kashe ka, kaji kuma yana cewa ba abin da zai faru in na kashe ka, saboda ya san cewa ba aiki da doka a ƙasar. To amma sai dai matsala irin wannan, ba wai yanke hukuncin shine abin ji ba, zartar da hukuncin shine abin da muke fata. Saboda yanke hukunci irin wannan ba yau aka fara yin shi a wannan ƙasa ba, sai dai mu zura ido mu ga cewa hakan zai auku ko ba zai auku ba. To kun ga yanzu dai an yanke hukunci, to zartarwan tabbas za a zartar. Sannan idan za a zartar da hukunci, akwai buƙatar duniya ta shaida hukuncin da aka zartar na a tabbata wannan mutumin an kashe shi, ba wai labari za a bayar ba, saboda masu aiki irin nashi su tsau darasi. Yasa da Allah subhanahu wata'ala ya ce idan mazinaciya da mazinaci sun yi zina, Allah ya ce a musu bulala 100. A lokacin da za musu wannan bulalan, Allah ya ce mumunai su shaida wannan bulalan da za a yi, ma'ana a samu mutanen da za su zo su tsaya su tabbatar da an yi wannan aiki.
Wannan zai sa duk wanda zai yi aiki makamantan wannan, to ya san ga makoman shi a irin mummunan aikin da ya tafka cikin al'umma. To shi yasa muke kira zuwa ga kotu-kotu da hukumomi game da abin da ya shafi 'yan sanda, suna iya ƙoƙarinsu wajen su kama mai laifi, kuma a zo bainar jama'a a yi interview da shi ya tabbatar da laifin da ya aikata. To inda ake samun turka-turkan kotu in an je, to sai ka ga mai kuɗi ya amfani da kuɗin shi ya ceci kansa cikin laifin da an tabbata ya aikata. To 'yan sanda da hukumomi na tsaro suna tufka ne, sannan kuma kotu suna warwarewa. To kun ga irin waɗannan abubuwa, idan ba mu haɗu mun gyara ba, mun kama kanmu sauyi ta fuskan ɗaukan doka akan kowaye, to irin wannan zai ci gaba da faruwa. Kuma idan ya ci gaba da faruwa, kai mai dokar, kai ma wata rana a kanka za ta yi aiki, ta'addancin zai yi aiki a kanka, kuma babu matakin da za a ɗauka. To saboda haka mu guji ganin cewa wani abu ya faru da wani don ba a ɗauki mataki wanga ba damuwa ta bace, wata rana abin zai iya faruwa da kai ko da ni ko da wani naka. To saboda haka irin wannan mataki muke ganin cewa laifi ne babba a kama ɗan ta'adda irin wannan, har ma daga baya saboda samun guri a ce wannan mutumi da aka tabbatar da ya yi wannan kisa mafi muni, a zo ya zo ya ce ya yi denying, ba shi ya yi ba, ko kuma ba haka ba ne abin, saboda ya samu guri wasu za su iya kare shi. Abin mamaki, za a ga mutum mai laifi irin wannan ya zo ya aikata laifi, duniya ta shaida, war har a samu lauyoyi wanda za su je su tsaya a kotu su ba shi kariya, tare da sun san cewa lalle ya aikata wannan laifi, ba don komai sai don kuɗin da za a ba su su yi wannan aiki wanda la yusminu wa la yughni min ju. To a irin wannan mataki ne yasa in mun ga abubuwa irin wannan suna faruwa, to dole mu riƙa jan hankulan al'umma da hukumomi, ba don komai ba sai don ganin an kuɓutar da mafi yawan rayukan mutane da dukiyoyin mutane. Yanzu ba irin jan ƙafa ba ne irin wannan har aka samu 'yan ta'adda yau sun shigo Abuja, sun zo sun fasa prison, sun kwashi mutanensu, sun sake su. Duk ba rashin idan da ana hukuntawan duk wanda aka kama a kashe, a hukunta shi, kuma duniya ta san an kashe shi bainar jama'a, to duk wanda zai kusanci wannan, to ya san cewa ya yi abin da bai dace ba, kuma ya san cewa bakin shi a ransa yana ƙumba. To a irin wannan mataki ne muke ganin cewa ko ba aiki da dokar musulunci ba, wanda ita ce doka mafi kyau, kamar yadda Allah ya ce, "Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin?" Wannan tabbas amsan ita ce bala. To a nan idan muka duba, ko da ba a dokar musulunci ba da ake kyamarta, to ai aiki ma da dokan baturen mana cewa duk wanda ya aikata irin wannan a fito bainan jama'a, ko da ma misali ba kashe shi da ya ba, a tabbata cewa hukunci mai tsauri ya hau kansa, saboda cewa ga irin yanayin da muke a cikin ƙasan, ba aiki da dokar Allah ake yi ba. To wannan shine mafita gare mu, su ne mafita ga sauran al'umma. Amma yau sai aka waye gari ana fifita buƙatar 'yan ta'adda sama da wato ainihin buƙatun al'umma baki ɗaya, shine ta fuskan ɗaga musu ƙafa, babu hukuncin da ya dace, saboda suna da uwa a gindin murhu. A wannan mataki nake cewa muna gode ma Allah da ya ba da dama aka yanke wannan hukunci, kuma muna fata a zartar da shi yadda ya dace. Wayannan iyaye Allah ya ba su haƙurin rashin wannan yarinya. Sauran al'umma kuma Allah ya kare mu da zuriyar mu baki.